Assalamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Ni ne naku mai suna Steve J, wanda ke gabatar muku da wannan shiri namu a cikin Russia 2018, wanda Muradi TV ta ɗauki nauyin kawo muku shi daga farko har zuwa ƙarshe. A daidai wannan lokaci muna filin a wasan Belgium kenan da Tunisia. A yanzu dai aka fara wannan wasa. In kun kasance tare da Muradi TV, za mu kawo muku wannan shirye-shirye game da wannan wasa.
The results, as expected, we knew Belgium would beat Tunisia, but the Tunisian side gave a very good account of themselves. As an African, we saw very good football, but well, Belgium is always a better club, and we know they will beat them. So the result is not surprising result. So,
So what were the scores?
Score 5-2.
5-2.
Yeah. The margin is wide. We know the difference between the two clubs, the two teams. Belgium, Tunisia, you cannot compare them. So the result is not a surprising result. But Tunisia, they give very good account of themselves. They play ball, but that's the result.
So what will you say about yesterday's match, Nigeria's match?
Nigeria, Iceland, fantastic.
Match.
We pray for that result and we got it. Thank God for that. But that is not the end of the whole thing. We still need more performance. Against Argentina, I'm expecting more of the boys to come out and play very good football. We are going to make it to the second round. Second round is a different ball, this thing. It's a knockout stage. Any club we're going to meet, if you get to the knockout stage, you are no longer a small club. You play the big boys. You have to play well. And I know we have that element of good players in some of our boys. The coach you also make, you shouldn't make any mistake in picking the wrong players to play. He made that in the first game and we paid for it. He shouldn't make that mistake again.
Ok, sunana Haladu Dallami.
Okay. So me za ka iya gaya mana game da wannan wasa wanda an
Ok, to wasa dai an riga an gama an kare. Belgium dama ya cancanta su ci Belgium fiye da haka. But matsalar ɗaya da aka samu, coach ɗin da ya cire Lukaku da wuri. Da a ce ya bari Lukaku ya kai kamar minti 75, maybe ya iya samun bal biyar ko huɗu a wasan. Amma ya cire shi da wuri. Wannan shine matsala, amma wasan ya yi kyau. Su Tunisia suna bal ne ba ta ci ba, suna bal ne irin tasu kawai su taɓa bal su waye, amma in sun je 18 ba score, ba result, ba goal.
Okay. So me za ka iya gaya mana game da wasan Najeriya jiya?
Wasan Najeriya mun ji daɗi jiya, kuma muna fatan Allah ya ƙara mana nasara. 'Yan bal ɗinmu kar su raja'a akan cewar wasan Iceland sun samu, a'a, su kalli wasan su na gaba wanda wasa za su buga, saboda wasan su na gaba ya fi wannan hatsari. Sakamakon Argentina sun samu damar idan suka ci Najeriya su ma sun yi qualifying. Najeriya kaga kenan suna wani ƙalubale akan wasannin team ɗin guda uku, kowa zai iya fitowa. Kowa zai iya fitowa. Iceland suna da hope, Argentina hope ɗin su cin Iceland da muka yi, Najeriya hope ɗin su cin wasan Iceland da suka yi. To kaga kenan suna buƙatar at least su ƙara cin Argentina, kuma kar su raja akan cewar sun samu dama su irin bal ɗin. Kamar Moses ya kamata bal ɗin da ya buga ya ƙara gyarawa. Ya ƙara gyarawa, ya san cewar yanzu bal ne ake yi kowa da jikinsa. In ya tsaya zai yi wannan siniyancin na waye, ba shi ake kalla ba yanzu. Kawai ka samu ka ci bal shi ake kalla.
So, well, the whole world know that Belgium is more powerful than Tunisia. So this win that Belgium win 5-2 is not a surprise because we know it's what will happen. Well, we thank God. So I'm a full Nigeria in short. Anything about me is Nigeria. Even though you enter my parlor, you will see a big flag for Nigeria. Not that until we have tournament. So it's there for life. So we thank God for yesterday match because I myself, because I'm a full supporter of Nigeria. So I'm from in the morning, I didn't even go office because we had Nigeria has match. That is what I used to do. So we thank God. We have been expecting the result, and our boys, they are good. Not that the first match just a lucky to Croatia, and Croatia, we know them. They have up to 60 stars in that too, but that notwithstanding, we have boys that can withstand them. So we thank God about yesterday match. So we try, God help us. But our coach, we know he's a good coach, and moreover, He listen to people that know football, like people like the Kanu, the Jay-Jay Okocha. They have been crying, "Change your formation, put the right guys for Nigeria," and he do the yesterday, and he follow the advice that people give to him. Then it's work for him. So we thank God. So against Argentina, where we Nigeria, we always pray, and God love us. So we should, the same thing as we pray for Iceland match, the same thing we are going to pray for Argentina. So we thank God. So maybe by power of God, we can win Argentina. Let me just say 2-1.
Najeriya, a wasan Najeriya sun yi improving to the extent, saboda abin ya ba mamaki yadda ma Najeriya ta yi taso daga bacci a kan wasan ta buga na baya. Saboda haka mu muna alfahari yanzu da Najeriya, kowa yana goyon baya. Wasan mu na gaba, Allah ya sa mu ci Argentina. From the back, defenders kowa ya yi motsi, coordinating tsakaninsu da midfield da kuma strikers. In an ƙwace ball, kowa yana dawowa baya, ana karɓar ball, an yi aiki tare, an yi teamwork. Saboda haka mun ji daɗin wannan abu da ya faru. Muna kira da management na Nigerian Football Federation da su kuma ba da kaimi, su ba wa duk waɗanda suke cikin wannan harkar ta wasan ƙwallon kafa na Najeriya da players, a ba su dama da hoɓɓasa su ci gaba. Ba mamaki za mu iya zuwa final ko semi final a wannan wasa, in dai muka buga bal ɗin da muka buga against Iceland, to komai zai tafi daidai. Wannan shine fatan mu. Ubangiji Allah ya ba mu iko, ya ba mu sa'a.
So kana ganin me zai faru ranar wasan mu da Argentina?
A da Argentina, in Allah da cin su zamu, amma in dai muka buga wannan wasan zamu ci su. Amma in ba irin wannan wasan muka buga ba, kuma zai faruwa. Amma ina fatan za mu ci Argentina kuma za mu ci su hands down, insha Allah.
A daidai wannan lokaci an kai ga ƙarshen wasan Belgium kenan da Tunisia. Wasa ta yi kyau, amma ba ta yi mu Afirka kyau ba, domin dai Tunisia daga Afirka ne. So mun fi so da ce sun samu sun ci wannan wasa, da zai mana kyau a Afirka. So dai an tashi wasan kenan, Belgium sun iya winning wannan wasa 5-2. Kun kasance tare da Muradi TV, za mu kawo muku sauran wasanni game da World Cup. Ku kasance tare da Muradi TV.
Muradi TV.